Ashe dama haka Sheikh Kabiru Gombe yake da tsabar tsantseni da gudun duniya? Mu duk ba mu sani ba. Kabiru Gombe da kansa yake ba mu labarin motarsa ta ƙone ƙurmus, amma bai damu ba. Minti kaɗan da ƙonewa motarsa har bacci a wata motar. Kuma an masa kyautan motar miliyan 100, amma mantawa ma yayi da ita ma, ya ma manta an bashi wannan mota. Saboda shi ba kuɗi ya sa gaba ba, da'awa kawai ya sa gaba. Ku saurara ku ji, kada in cika ku da labari.
Ina rantse muku da girman Allah, wallahi mota, gida, riga, duk abin da ka sani ne, wallahi baya bani sha'awa, bai burge ni. Ba abin da ke faranta mun rai kamar a shirya aikin da'awa, aikin da'awa ya nasara. Su wa'annan ba komai ba ne. Mota ta ta ƙone, jeep, za mu tafi wajen wa'azi Azare. Na rantsa da girman Ubangiji, akan hanya motar ta ƙone. Kamin da isa garin na manta da mota ta ta ƙone. Na isa garin mutanen na mun jaje, wallahi na manta me ya faru. In iya tunawa Allah bai bada kuma da ƙone wata da sanda bacci ya kwashe ni a cikin mota ba a minti 10 ba. Wallahi na san mutane sama da uku huɗu, mana Abdulbasir ya san wasu, ku tambayi Adara Ahmad Suleiman, sun kira ni don girman Allah ya tura musu number account, za su ban kuɗi, sun ji abin da ya faru. Dan ce ba shage da zan tura lamba account. Allah ya ɗora min jaraba kuma ba wace tafi ƙarfi na ba ne, na ɗauka.
Allah
Ran nan ina zaune sai ga shugaba ya kira ni, wani bawan Allah ta hannun shugaba ya sai mota ta naira miliyan 100 ya bada kyauta. Motar sai da ta kusan wata ɗaya a gidan shugaban jira ɗauko ta ba, ya ce ta tare masa hanya, a fidda ita a je a kai ta gidana.
Ka ji malamai masu tawadu'u, almuttaqun, masu tsoron Allah, waɗanda ba ruwansu da abin duniya. To yanzu kuma ku kalli wannan bidiyon.
Ku saurara ku ci. Bayan ƙungiyar Izala ta haɗe a Sultan Bello, mun fito mun ba duniya sanarwar haɗewar ƙungiyar Izala da maluman mun nan ba su nuna da taku ba, da ranar ƙungiyar za ta rabu. Muna kammalawa muka koma domin tattauna tsarin wani program za mu fara yanzu Izala ta haɗe. Daidai lokacin mu mun shirya launching a garin Mai Gatari a jihar Jigawa. Shugaban Izala na Jigawa yana nan. An buga invitation, an yi contact din chief launcher da co launcher da kowa da kowa. Su kuma sun shirya wa'azi ba launching ba a Dutse. Muka ce to a zo a yi namu tun da namu launching ne, suka ce ba su yadda ba. Muka ce to ku janye naku, ku janye namu, mu sa wani sabon wa'azi inda za mu je mu yi, suka ce ba su yadda ba. Muka ce sai dai ai kaka, suka ce sai dai ku haƙura da naku ku zo a yi namu. Muka ce mun haƙura da namu, a je a yi naku. Da Allah, mu ke son haɗa Izala ko mu ke son raba Izala? Tsakaninku da Allah ku yi adalci. Muna zuwa wajen wa'azin, kuna wajen wa'azin Dutse, babu abin da ba a yi ba a wajen, muka ce ku yi haƙuri. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya hau kan mimbari sai ya ce sai an haɗu a wa'azin ƙasa na gaba, launching na education a Jos. Sai da muka je muka same shi, shi ɗin sai da muka kai ƙarfe 3 na dare da shugaba Abdullahi Bala Lau da Sheikh Alhassan Sa'id, kamin ya yadda a ɗaga wa'azin launching ɗin ai wa'azi guda ɗaya wanda sabuwar Izala ta saka. Wannan yasa aka yi wa'azin Sokoto. Muka ce to launching da za a yi na education, tun da education ne makarantu, yanzu Izala ta haɗa, yadda kuke da makarantu muna da makarantu, mu ma za mu ba da membobi a cikin kwamitin a haɗu a yi tare. Suka ce sun amince, muka ba da membobi. Membobin akwai Sheikh Khalid Usman Khalid, akwai Malam Labaran Azare, akwai Ibrahim Barkin Ladi, akwai Muhammad Kabiru Gusau dan agaji. Suka tashi suka je Jos, da su aka haɗu aka tsara yadda za a yi launching. Muka zo muka yi launching ɗin a cikin garin Bauchi. Aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a'a, ba girma muke nema ba, mu bi su mu je mu ce. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin launching ɗin su duk shekara tun kamin Izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda bakwai, su ba mu guda uku. Za a ɗau zafi, shugaba Abdullahi Bala Lau ya ce a saurara, ba kuɗi suka haɗa mu ba kuma ba za su raba mu ba. Ya ce ala gafarta malam, wallahi in kace ba za ku ba mu ko naira ɗaya ba, mun haƙura mun bar muku, kuma mun yadda Izala ta tafi a dunkule a ci gaba da yi wa Izala aiki. Shugaba ya ce wannan miliyan 5 da kace za ka ba mu, ba dan in mun ce ba za mu karɓa ba za ka ɗauka mun yi fushi. Ya ce wallahi da ba za mu karɓa ba za mu iya bar muku, amma tun da ka ce ka ba mu, mun amince za mu karɓa, saboda kar a ɗauka fushi muka yi. Wannan miliyan 5 da aka ce za a ba Izala ɓangaren mu, da kyar aka iya bata miliyan 3 kashi. Ko sai yadda aka bada miliyan 3, gwamnan Zamfara shi ya kira Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya ce alƙawarin da muka yi na naira miliyan 10 ga cek ɗin ya fito, yana wajen kwamishina na Religious Affairs, Farfeso Shinkafi, ka faɗa wa sakataren Izala Sheikh Kabir Gombe ya je karɓo. Malam Abubakar Giro ya kira ni. Malam Abubakar Giro, kana wurin nan? Haka aka yi? Malam Giro, haka aka yi? Ga Malam Giro can ya ɗaga hannu ya ce haka aka yi. Da ya kira ni ya gaya mun.
Don Allah muka je muka karɓi miliyan 10 nan, muka ce mun riƙe, mun rage asara, akwai wanda ya sai mana magana? Sai na buga na faɗa wa shugaban ƙungiya na ƙasa, sai ya ce, "A'a sakatare, kada ka je. In ka ce za ka je ka karɓo, suka ji labari sai hankalin su ya tashi. Bari in buga wa shugaban malamai waya ya tura a karɓo musu kuɗi." Sai ya buga masa waya, yana buga masa, yayi dogon lokaci yana shugaba addu'a, "Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi." Bayan ya gama addu'a sai shugaba ya ce, "To na gode, yanzu miliyan 5 da kuka ce za ku bamu, kun karɓa da yawa, har yanzu ba ku bamu ko naira ɗaya ba. To sai ku bamu miliyan 5 ɗin a cikin wannan miliyan 10 da ta fito yanzu." "A'a shugaba, muna da abubuwa da yawa, akwai aikace aikace." Haka suka yi ta tirzawa da shugaba da ƙarya yadda cewa zai ɗauka miliyan 3 ya bada. Da Allah, Izala ta ce ta haɗe.
Amma ƙarya take, ba haɗewa ta yi ba, harɗewa ta yi. Ai har abada Izala ba za ta taɓa haɗewa ba. Abin da ya sa kuwa Izala ba za ta taɓa haɗewa ba, kuɗi, naira, dollars. Har abada ba za ta taɓa haɗuwa, har abada ba za ta haɗu ba. Ba dan komai kuma yasa ba za ta haɗu ba sai dan son kuɗi. Waɗancan suna son kuɗi, waɗannan ma suna son kuɗi. To ta yaya su waye za su bi wasu? Waɗannan sun ja tasu sun ce su ne Izala, waɗancan sun ja tasu sun ce su ne Izala. Waɗannan ba su yadda su bi waɗancan su zama su ne ƙasa da su ba, waɗancan ba su yadda su bi waɗannan su ce su ne ƙasa da su ba. To ta yaya za a yi a haɗe? Duk in ka ji an ce an haɗe, to harɗewa aka yi. Duk in ka ji malamansa sun fito suna cewa mu ba ruwanmu da abin duniya, mu da'awa muka sa gaba, da'awa ta yi nasara, abin duniya bai dame mu ba, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Inda ba kuɗi a idanunku, ba su kuka sa gaba ba, me yasa ba ku haɗe ba? Me yasa shekara da shekaru kuna rigima da juna, kuna kafirta juna? Waɗannan suna kiran waɗancan 'yan gargajiya, waɗancan suna kiran waɗannan 'yan tawayen addini, kuma ko waɗanne ba su yarda da musuluncin ko waɗanne ba. Ku haɗe mana. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku fito kuna wasu maganganu. Kaji ai motarsa ta ƙone gaba ɗaya ma, shi ya ma manta motarsa ta ƙone. Da ya je wani gari, mutanen garin ma suna mishi jaje, shi ya ma manta jajen me ake mai, sai da aka tuna masa. Minti 10 da ƙonewar motar ya yi bacci saboda abin bai dame shi ba. An ba shi kyautar motar miliyan 100. Gaba ɗaya ma mantawa ma an ba shi motar tana gidan uban daba. Sai da uban daba ya ce, "Kai, motar nan shi fa ya gaji da ajiye ta, a fidda ta a kai mun ita." Motar miliyan 100 fa. Kan fa ku manta, akan miliyan 75 da aka samu wajen taron launching suka yi baran-baran kan miliyan 75, amma ya zo yana ƙarya motar miliyan 100.
Kai, in aka ce maka mutum dan iska ne, baya da zaka yi da shi. Wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, da iskanci ne wannan, kai kai kai, a wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi, wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech, bukatun ku su ne abin tunaninmu.